أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na kwanukan As-Sayyida Fatimata Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Ashekh Ammarul Makki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu har ƙarshen shiri. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je a hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam sai ya ɗora mana bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, jiya kuna mana bahasi sai zamanto lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
Sosai insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سلام الله. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko yau, yadda muka ci gaba da maganar bahasi din, har yanzu kowane shiri za mu tuna mutane a muƙaddimar shiri din, za mu tuna mutane bahasin da ake kuma hadafin bahasi din. Saboda da'iman na saba in yi kamar muƙaddima wanda suke ce mata ta'rifiya. Kuma kowane bahasi yana buƙatar wannan muƙaddima din, wannan shimfiɗin wanda zai sa mutum ya san daga ina aka taso kuma Ina aka dosa, ina za a je, ina ake, me hadafin da ake so a cimma ga wannan tafiya din.
ina aka dosa.
Bahasin tabbatar da wannan mazlumiya din ne. Muna faɗa muna maimaita, tabbatar da wannan mazlumiya din. A wurin tabbatar da wannan mazlumiya din muna so mu kawo duka shawahid din da suke nuni
akan faruwan
wannan mazlumiya din. Bayan muƙaddima da muka gabatar cewa natijar da muke so mu riska, wa ala Allah mu riske ta, wa ala Allah ba za mu riske ta ba. Ba shi shine zai ja mu ya kai mu ga natija din. Natija mu na farko, muna so mu tabbatar da aukuwar waƙi'a din. Bayan aukuwar waƙi'a din, kowanne ɓangare masoyan wannan gida din na Ahlul Bait da kuma wanda suke su ma suna ganin masoyansu amma ba sa ganin su a matsayin dole su ne akan gaba ba. Tunda su ma ba sa cewa su maƙiyan gidan Ahlul Bait ne.
Sosai.
To su ma wacce natija suka fahimta a wannan waƙi'a din?
Sosai.
Su ma wannan wacce natija suka ɗauka daga wannan waƙi'a din? Sai muka ce to a wurin tabbatarwa kawai za mu yi abin da ake kiransa mihwariyatul mawdu'. Ma'ana za mu kawo wani maudu'i wanda shine mahallin khilaf, ko shine maudu'in da ake so a tabbatar, ko shine maudu'in da ake so a kore. Wannan maudu'in za mu bi hanyoyi daban-daban wurin cewa na farko, takun farko, cewa haka ɗin ta auku ko bata auku ba.
Sosan gaske.
A wurin haka ta auku za mu yi amfani da wanda ce ta auku da wanda ya ce bata auku ba, Da wanda ya kalli aukuwa ɗin ta wata fiska, shi ma wancan ya kalli ta wata fiska.
Sosai.
Dukansu in muka bar fiskokin da suka ɗauki maudu'in, dukansu ijma'insu akan maudu'in ba tare da lihazin yadda suka kalli maudu'in ba kuma yadda suka ɗauke shi ko yadda suka fahimci shi ba, ittifaƙin cewa kowa istinadi yake yi.
Na'am.
Kowa kafa dalili yake da wannan maudu'in. To aga a takun farko in muka yi haka, to wannan maudu'in ya tabbata.
Sosan gaske.
Albashe kai ka fahimce shi haka, ni in fahimce shi haka, wancan ya fahimce shi haka, wannan ya fahimce shi haka, wannan ba zai zamanto matsala a takun farko a wurin tabbatar da qadiyya din, tabbatar da maudu'in.
Na'am.
Fuskar da za a hangi maudu'in wannan ita zamanto ita ce marhala Ta biyu.
Ta biyu. Sosai.
Inda Laraba suka saba suna ce al'arsh Thumma an-naqshu.
Summa naqshu. Na'am.
Bari ka tabbatar da ainihin abun, sannan ka zo ka yi ka danganta masa abin da ka ga damar danganta masa, ko kuma ka kore masa abin da ka ga damar kore masa. Da farko ka tabbatar da maudu' din.
Na'am.
Shine a wurin tabbatar da maudu'in muka ci gaba da kawo shawahid da dalili da adilla karɓaɓɓu. To don me muke kawowa daga madrasa ɗaya, daga madrasar sahaba misali? Don me muke kawo daga madrasar sunna abin da aka saba a ƙasashen mu? Don me ba mu kawowa daga makarantar su kansu shi'a ɗin?
Na'am.
Me yasa ba mu ɗauki wannan salo a wannan bahasi ɗin ba? Akwai wani abu da ake cewa a busatun bahs na qadiyya khilafiyya.
Na'am.
Kuma ba ƙa'ida ce kalamiya ba. Don ƙa'ida kalamiya ta nufin alzimu bima alzamu anfusahum, a wannan daban take. Saboda a wannan ƙa'ida ɗin ba dole ba ne ba abin da suka yi alzamu anfusahum ɗin ya zamanto daidai ba ne ba.
Sosai.
Sun karɓe shi, ni ba dole ya zamanto daidai a wurina ba.
Sosan gaske.
To saboda haka wannan zan bashi. Zan tafi abin da muke da ittifaqi akai. Kai ka yadda ya auku, ni ma na yadda, ni ma na yadda.
Mushtarakat kenan.
Mushtarakat kenan.
Na'am.
Amma an kai infiradi da ra'ayi, kai infiradi da shi, ka gani ba zai da zance ne ba.
Sosai.
Hakan nan kuma ni ma in ni infiradi na kaɗe ta da wani ra'ayi, kai ma wannan ra'ayin bai shafe ka ba. To duk wata riwaya da za mu kawo a nan, saboda masu kallo su san wannan, mu a ɓangaren mu wannan juz'iyyar da muke ƙoƙarin tabbatar ta wannan ɓangare ɗin, to mu a ɓangaren mu da tabbatar ce.
Sosai.
Da matsala a ɓangaren can take da bai karɓe ta ba, shine za mu kawo shawahid akan wannan juz'iyya da kan wannan mawdu'in da ke nufi, shine juz'iyya din. Kan wannan mawdu'in ta ɗayan ɓangaren da muke ƙoƙarin tabbatar da shi.
Na'am.
Ta ɓangaren mu ya tabbata. Kuma da wayoyin mu ga su nan barkatai. Kuma su ne ma yawanci ake yawancin karantawa irin wannan munasabobi din.
Sosai.
Saboda haka mahallul qasid shine nafsin wannan abin da ya tabbata a wurin, kuma wannan zai ƙara ƙarfafa abin da ya tabbata a wurin mu.
Sosai.
Sannan min babul insaf, min babul insaf, ba dukkan abin da ya zo a wurin mu ba ne ba, hatta mu a ra'ayin mu muke cewa ya tabbata 100 bisa 100.
100 bisa 100 sosai. Akwai abubuwan da hatta mu ma a makarantar mu sun zo, amma su ma mahallin niqash ne.
Yau sun zo. Mahallin niqash ne.
Na'am.
Malamin makarantar mu dama su sun saba wannan bahasi din.
Sosai.
Su dama ba su yarda da cewa abin da ya zo dukkansa sahihi na 100 bisa 100. Sai daga daman su ne suka saba da irin wannan bahasi din na mihwariyatul mawdu' ko kuma al-irja al-ma'jami aw al-mu'jami.
Na'am. Na'am.
Saboda su ma haka ɗariƙar ba su take hatta a cikin makarantarsu. In sa su tabbatar da abu sai sun kawo masa shawahid.
Sosai.
Kuma suna ganin wani lokaci din saboda yanayin riwaya, wannan sai ya faɗi haka, wannan sai ya faɗi haka, wannan sai ya rage, wannan sai ya ƙara.
Sosai.
Wannan ya faɗi ta juz'iya, wancan baya faɗin ta. Wannan a wurin su baya kore maudu'in. Kowace juz'iya ta zo, inda ta samu wani shahid wanda ya goya mata baya, to ta zama ta zauna a cikin wannan hoto din.
Na'am. Na'am, tana ƙarfafawa.
Yawa, tana ƙarfafa wannan hoto, cikar wannan hoto din. Wannan basin shine muka ɗauke shi ko muke yin sa a makarantar sunna ita ma. Sai mu ta kawo shawahid akan wannan juz'iya din. Shi yasa za ga wani lokaci din ba wai an muka yanke wani hadisin ba nufin manufar mu ne mu yanke shi ba. Hadisin zai ci gaba da magana, zai kawo wasu abubuwa daban-daban.
Amma kawai dai mahallin shahidin.
Yawwa, da yake mahallin shahidin mu a nan ne. Sannan kuma yankewa da muke yi ba nufin ɓoyewa ba ne ba. Asalan mun faɗa maka littafin, mun faɗa maka muwallafinsa, wani littafin hatta mujalladin ma mun faɗa maka. Za ka iya zuwa ka karanta, har muna cewa ka je ka karanta sauran mahall ɗin, sauran hadisi ɗin.
Na'am.
Amma mu da yake ba mahallin shahid ba ne ba, to zai ci mana lokaci da yawa in muka ce za mu karanta dukkan hadisin, amma za mu ɗauko mahallin shahid a wurinsa.
Sosai.
Saboda haka za a ga wannan gutsurewa gutsurewa ɗin da ake yi. Wannan kuma yanayin kowanne irin program na gidan TV haka yake.
Sosai.
Tunda ba zaman karanta ba ne ba za ka yi awa 2 kana ba darasi ba, sauran kuma kawai suna shaurara ba.
Kana ba da darasi.
To mun kai a wurin tabbatar da waƙi'ar Kai hari ta gidan Sayyida Zahra salamullah alaiha da hujjar cewa akwai wasu wanda suka fake a cikin gida din, sai ƙi bai'a. Wannan shine mawdu'in, suka ƙi yin bai'a, suka fake da wannan gida din. Da wanda yake muwafaqar wannan ra'ayin da wanda yake mukhalafar wannan ra'ayin ma ya kawo wannan riwayar.
Sosai.
Da wanda ya umarni a aiwata wannan din, shi ma ya faɗi nashi tsokaci akan wannan maganar.
Sosai.
So shi ba yana magana bata auku ba ne ba, yana magana yayi fatan da bata auku.
Da a ce bai yi.
Wannan ku da bambanci.
Sosai.
Kaga wanda zai zo kawai kai tsaye daga takun farko kawai ya kore duk kissa din, ta ga ta ki murtiya, wannan ba zai yi ba. Na'am, za ka iya zuwa ka kore ta'awil ko kuma ka kore fahimta, ka ce a kai ku saboda daman kuna da wata niyya a cikin ranku, kuna da wani intiba'i, kuna da wani hukum musbaq, wani hukunci da kuka riga kuka yi, kuna so ku tabbatar da shi ne yanzu ta wannan hanyar.
Na'am.
Shine ka zo da ra'ayi ko ba ka zo da hukum musbaq. A'a, to mu je, yawanci kai ma da wannan kake tafe.
Sosai.
Kai ma wajen kore da wannan kake tafe. Akwai wasu ƙa'idodi da aka shimfiɗa maka, karɓe su tukunna.
Sosai. Wanda akan su ne ka ɗoru.
Ka ɗoru. Sai ka duk abin da za a kawo za ka yi ƙoƙarin ne ya daidai da wannan ƙa'idodin naka.
Sosai.
Ni ma za ka min wannan tuhuma ɗin, ni ma zan ce maka na'am. Sai dai bambanci na da kai, ni har yanzu na ba da ƙofa cewa ba mamaki fahimta ta
Na'am, akwai gyara gare Sosai.
akwai gyara cikinta. Ko da hukum musbaq na zo, saboda ba mai sauƙi ne ba wannan mawdu'iyyar da ake cewa mutum ya yi ta. Gaskiya ba abu ne sauƙi ba, mutum zai wa kansa ƙarya ne kawai. Ba mai sauƙi ba ne mutum ya ajiye duk wani ra'ayi da yake da shi, duk wani itikadi da yake da shi, ya aza shi nan ƙasa, ya zo cikin ba sai ce sai abin da ba sai tabbata masa wallahi zai hawa kai. Ba shi da wani abu da ya aza a cikin ransa wanda dan shi ne ya zo Aha, wata khalfiya ya zo yana ba su nan.
Ba wata khalfiya.
Ba na cewa ba za a taɓa samun irin wannan mutumin ba, amma ba mai sauƙi ba ne ba.
Wanda kuma shi suke ce ma albahsul ilmi.
Bahsul ilmi.
Na'am.
Al-mawdu'i.
Na'am.
Ba kowa ne aka ce mawdu'i ake ce masa, ba kowa ne yake da wannan mawdu'iyyar ba. Sai dai albashi in ya zo daga wasu makarantu ne daban ko daga wani addini daban. Aslan ba shi da ra'ayinka, ba shi da ra'ayina, kuma dama ya aje nashi.
Na'am.
To wannan zarfi ne.
Khali.
Yawwa, zarfi ne kawo shi haka.
Na'am.
Wata khalfiya ce wujudiya ta sa shi ya samu kansa a wannan.
Na'am.
Da ya zo shiga addinin musulunci ba shi da ra'ayin wa'annan, ba shi da ra'ayin wa'ancan. Sai tsaya na bincike a cikin duka makarantun guda biyu.
Na'am.
Kaga baka saka ce masa ya zo da khalfiya sunniya ba.
Sosai.
Ko ka saka ce masa ya zo da khalfiya Aslan khalfiya masihiyya ce da shi misali, amma akan ya batta ne, ba akan dole ya so ya ga abin da ya daidai da ita ba ne ba.
Shi'iyya. Na'am.
A nan gurin kawai shi bahisun anil haqiqa ne, anil waqi'iyya, kawai waqi'i ke ne, ba ruwansa da sauran, kuma ba shi da wasu ahkam musbaqat a cikin ransa. Amma kai da ka tashi a cikin wani gado, ni da na tashi a cikin wani gado, ba mai sauƙi ne a gare mu ba. Wannan gaskiya ina itirafi da shi, kuma duk mai hankali kuma duk mai insafi zai iya itirafi da wannan. Ba mai sauƙi ne in ajiye duk wannan gadon in zo in ce in ga to abu ina waƙe ya tabbata, in ga wani ina dalili zai tabbatar. Wannan ba mai sauƙi ba ne ba, musamman ma a wanda yake da khalfiya din. Da ka zo baka da khalfiya ne.
Sosai.
Kamar da aka samu wasu kawai hakan nan miskinai ka aka same su aka ce musu ga addinin Allah kaza kaza, ya to ai shi suka bi. Amma har Quraysh da suna da khalfiya, suna da bina a fikiri, da aka zo aka ce musu nakun nan ba daidai ba ne ba, kaga al'amuran sai ya zama azimun.
Wanda har bayan sun karɓa sun shigo sai da suka yi ƙoƙari abubuwan nasu, su ɗebo su taho da su.
su dawo da wasu Kuma farkon inkarin suka ce kai wannan magana taka akwai abu al'ajaba cikin ta, kuma tana
Aji alal alihata ilahan wahida.
Wani abun akwai girma a cikin
Sosan gaske.
Sannan kuma mu wannan maganganun da yake yi, ma wajadna haza fi millati aba'ina, ba mu samu wannan a cikin gadin iyaye da kakanni ba. Magabata ba su kawo labarin wani abun da yake magana akai ba, san ba shi a cikin gadonmu, ba cikin al'adunmu. Kuma haka Ba ta su Ba mai sauƙi ba ne ba.
Sosai.
Wani lokaci ɗin saboda irin riko da wannan al'adar take rai. Ka gani, mun ga Mughira.
Sosai.
Innahu fakkara faqaddar thumma
فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، وقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر.
Ka duba gani, Allah sai da nuna irin wannan taraddudin da ya yi na yaƙini a cikin ransa.
Shi tahi shi dawo.
Ya fakkara, ya tunani, ya kaddara.
To in haka ya zama kaza.
ya misalta in ne haka, haka zai faru, in kuma na haka mutunci na zai zuba a cikin al'ummar Quraysh, muƙami na zan rasa shi, in kuma, amma fa maganar gaskiya ce. Wannan maganar ba shi'iri ba ne ba, wannan maganar ba tsafi bace ba, saboda ni na san shi'iri, ba wanda ya fi ni sanin shi'iri. Kuma wannan maganar ba tsafi bace ba.
ba maganar mutum Bace ba kuma.
Kuma ba maganar mutum bace ba wannan. Samanta akwai kaza, tsakiyar ta akwai kaza, ƙasan ta akwai kaza. Har aka ce masa, kai ka yi ridda ne?
Ka bar abin da ka
Ka bar gadon iyaye da kakanni ne?
Tila.
Shi Allah ya ce masa fa qutila kayfa qaddar. Bayan ya takdiri ya san gashi ya abun ya fayyace masa gaskiya, wannan wani abu ne ilahi, amma sai ya qutila kayfa qaddar. Amma ka duba asararre ya kaddara abun, sai ya kwatanta cewa mutuncinsa kawai a cikin al'ummarsa wannan ne shi ya fi masa kima akan ya riko da waƙi'iyya da gaskiya. Mun ga kuma wasu kamar babban Annabi Ibrahim, duk da waƙiya ta bayyana a gare shi, amma kaga ya kasa barin wannan gadon iyaye da haka ne ɗin.
Sorry.
Haka haka kawai sai dai mutu akan haka. Kuma a cikin tarihi muna da wanda suka haƙiƙa ta bayyana musu, sai suka cewa sai dai dafnan dafna, na sani, amma sai dai bayan da zan dole sai da abin ne ni da wannan gabar. Kawai shi ya sa gaba Ahlul Bait a cikin ransa. Ya ce kushi wannan shi, to yanzu ai gashi ka zo zaka mutu, to ka tuba mana. Ya ce ban tuba lokacin da ina cikin ƙarfi na da mulki na, sai yanzu da na ga mutuwa zan saboda tsoron mutuwa. Ya ce ha wallahi.
Illa dafnan.
Ai wallahi ba za a yi, ba zan yi wannan ragautar, ba zan yi wannan taɓewa.
Abun faɗin ba.
Eh, ba zan yi wannan faɗan ba, wannan ragwancin ba zan yi shi ba, wallahi ba zan mayar da ita ba. Amr bin Wid al-Amiri, mun gan shi bayan ya zai fafata da Imam Ali, Imam Ali ya sare shi, ya kayar da shi, sai ke ga har yanzu iya dan fata a kansa, iya dan hope a kansa. Sai ke ce masa, to kai dai ka san wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne ba, kuma ga gwarzo irin ka, ka karɓi mana, ka tuba, ka karɓi wannan da'awa din. Ya ce haba wani, kana so matan Quraysh su dinga rera waƙa a kaina ne? Ni da aka sani da gurzantaka, aka sani da gwarzo, su rera waƙa akan cewa ni rago ne, da na ga mutuwa sai na sallama.
Na'am.
Ya tufa masa ma yau, kawai ka cika aikin ka kawai. Saboda haka ba mai sauƙi ba ne wannan mawdu'iya ɗin ba. Wannan ni na sani, kuma kowa ma ya sani.
Na'am.
Wanda yake ɗan dama dama shine wanda zai karɓa, amma sai dai ya ɓoye.
Tunda da gaske akwai wanda za ka ga
Akwai mu'min Quraysh, akwai kuma mu'min ali Fir'auna ko?
Yaktumu imanahu.
Shikenan. Ito wannan ya ɗan samu wani ya karɓa, zai iya kin karɓa ba, ya karɓa ma wani zarfi ne na muhit makani zai hana shi ya bayyana, sai zama cikin da imaninsa a cikin ransa. Wani kuma takura masa za a yi. Amma wani nake faɗa maka gaskiya, mafi yawa ɗin sun sani, ba za su ma karɓa ba ne ba kawai, saboda wannan al'adar tasu ko makamin su ko ma menene dai ya musu tabo a cikin zuciya. Ba sauƙi ne sai tanazuli ga wannan ba.
Na'am.
Kuma ɗan adam dukan muna gamuwa da irin wannan ɗabi'a ɗin, saboda mu yi insafi. To saboda haka wurin tabbatar da qadiya ɗin, mu kawai tabbatar da qadiya ɗin ne, amma wani irin fahimta ka mata kai kuma wannan ta rage maka.
Na'am.
Amma waƙi'iyar haka ta faru, an yi hakan ko ba a yi ba, ittifaƙan bisa adilla ya an yi, to shikenan, natija tana gare ka.
Kai ne za ka ɗauki.
Don me? Saboda a wannan tafiya ɗin ta addini akwai wata ƙa'ida, kullum muna wannan shimfiɗi ɗin. Akwai wata ƙa'ida mu a namu ra'ayi ɗin, kuma a wani ra'ayi ne wanda ya muwafaƙa da hukumar aql kafin ma ya muwafaƙa da hukumar din.
Na'am.
Kuma ka san a wurin mu hukumar aql qat'i a muqaddami yake akan wani hukum na addini zanni.
Shine naql.
In kuma qat'i ne, muna lashe takobi, in dai wancan qat'i ne, wannan ma qat'i ne, hukumar aql qat'i ne, dan ba magana. Shi ma wancan kuma hukumar addini qat'i ne, to ba za su saba ba.
Ba sa sabawa kuma ba sa cin karo da juna.
Ba sa cin karo da juna.
Na'am.
Wannan shine ra'ayin da muke akai. Hukumar aqli ya nuna cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba, ba zai iya taɓa ba ka tilasta mutum akan wani itikadi. Itikadi ba a tilasta wa mutum shi.
Ba a tankwara mutum a kan shi.
Yawa, ba zai yiwu ba. Za ka iya tilasta mutum dole sai wani aiki, za ka yi ijbarin sai wannan, amma i'tiqad babu jabr a cikinsa nihaiyan a hankalce. Saboda ma'anar i'tiqadi a wurinmu shine gamsuwa. Gamsuwa ko ba a tilasta maka ita ba a.
Sai dai wani lokaci mutum ya sallama amma bai gamsu ba.
Ya sallama kenan ai. A wannan kuma bai sallama ba, wannan kuma ya
Kawai ya yi tanazulan, ya yadda a je a yi.
Yawa. Wannan shine ake ce masa kamar irin kasa akwai a wannan bahasi na usuli ana magana akwai bambanci tsakanin jabr da kuma ittirar.
Na'am.
Wannan kai muttarrun ne.
Na'am.
Akwai wasu dalilai da suka Suka ingiza ka dole ka je ka wani aiki.
Da suka tilasta.
Wannan tilas ake ce masa, amma tilas din ba irin wannan tilas din ba ta cewa a sa maka ba tare da ka karɓa ba.
Na'am.
A wani tilas din ita kanta karɓa ne.
Na'am.
Wannan ittirar din shi kansa ana cewa ikhtiyar ne.
Na'am.
Tunda kana da wata kadara ne taka ce baka son ka sayar da ita, sai kuma wata matsala ta taso a gida, ko rashin lafiya ta wasu iyalanka a gida, ko yaranka ko iyalinka, ko rashin ko mahaifiya ko mahaifi. Kaga da kanka ne sai ka ga cewa to wannan muƙaddami na rashin lafiya ɗin nan kamata a je a yi maganinta.
Na'am.
Kuma baka da wani handa zaka wani baka da wani wata kadarar da zaka sa a yi wannan magani din sai wannan kadarar da baka son ka sayar da ita.
Sosai. Ka sayar da ita sosai.
Sai ta kama ka dole, wannan ita ce dolen ittirar. Sai ta kama ka dole sai ka je ka sayar da wannan.
Na'am.
Amma a nan an da ƙarfi ne aka saka ka je ka sayar?
La.
Ko kuma kai da kanka ne ka zaɓi ka je ka sayar?
Na'am, nan zaɓe ne mutum ya yi, amma kuma ba wai.
Yawwa, kai ka zaɓa. Yawwa, za kai ka zaɓa, ba tilasta maka aka yi daga waje ba, ba yanda za ka yi.
Na'am.
Kai da kanka za ka je ka yi, amma na'am ba ka son ka sayar.
Sosai.
So wani ittirar ake ce musu.
Na'am.
Ittirarun ne. Akwai abin da ya kama yasa za ka yi haka, amma yin haka ɗin ma da zaɓen ka za ka yi. Amma wanda aka kama aka buɗe bakinsa da ƙarfi, aka ɗaure hannuwansa, aka ɗaure ƙafafunsa, aka buɗe bakinsa da ƙarfi, aka tultula masa giya a cikin bakin, sai mu ce wannan ittirar ne ko jabir ne?
A wannan jabir ne.
Jabir ne. Babu naka zaɓi ko ɗaya a ciki. To muna ce wancan jabir ɗin musamman a aƙida na abun maddi a jikinka za a iya ƙulle ka, za a iya ɗaure ka, za a iya maka bulala, za a iya maka abu da ka sha da ƙarfi da sauransu, duk wannan za a iya yi. Amma a cusa maka aƙida da ƙarfi,
Na'am.
wannan bai taɓa yiwuwa ba. Mustahil ne, baya yiwuwa, haka yake ɗabi'a ce.
Na'am.
Gamsuwa ba wanda ya isa ya saka gamsu sai kai in ka gamsu.
Na'am.
Gamsuwa zaɓen kanka ne. Na'am, wani zai ce to ai muna ga wasu an yaudare su, an cusa musu wata aƙida kuma sun karɓa.
Na'am.
Sai ce zuwa mu muna cewa babu jabir ne, ai ka ce ya karɓa.
Na'am. Shi ya ga dama ya karɓa.
Akwai dalilin da ya sa ya gamsu kuma ya karɓa. Yanda kai ma yanzu ka karɓi aƙida ka kuma ka gamsu da ita. Kai ma wanda ke kafirta mutane ka yarda tsakaninka da Allah, har ga Allah kai a wajenka wancan ɗin kafirai ne. Wannan wani naƙasu ne a tunaninka. Kyakkyawan tunani ne baka da shi.
Na'am.
Mutumin ba make wawa ne ko dolo ne. Na duk magana da aka haɗa masa sai ya karɓa. Duk abin da aka koyar masa kawai sai ya karɓa.
Sai ya karɓa.
Wani sauƙin hankali, amma haka karɓa ya yi. Ba dalilin karɓar su nake munakasha ba.
Ca ne wannan karɓan an isa a sa shi dole ya karɓa? Ba a isa ba.
Bai yiwu.
Na'am, za ka iya yaudararsa, za ka iya bayyana masa ƙarya akan gaskiya ce, za ka iya ɓoye masa gaskiya ka maida ta ƙarya ya gamsu saboda dalilin da kai na mughalata. Wannan kuma na kiranta mughalata ne, kuma wannan kowa yakan iya faɗa cikin ta.
Sosai.
Wannan shine abin da muke Hausa suke ce masa 419, boge. Ko ba a yi?
Sosai, yana faruwa da yawa.
Duk wanda haga ya faɗa cikin boge, ai ya ɗauka abin da ya canka ɗin ko ya zaɓa ɗin shi da daidai.
shine Daidai sosai.
Yawa, amma in ya san shi ba daidai ba ne ba,
to ba zai karkata gare shi ba.
zai karkata gare shi ba.
Na'am.
In ku ya karkata gare shi, to da zaɓen kansa ne ya wannan karkata ɗin, kamar wanda suke kashe kansu. Har ilau dai zaɓe ne. Izan aƙida ba yanda za a yi ka cusa mutum aƙida da ƙarfi, ba zai yi ba, sai dai ka yi iqna ɗinsa. Wannan mun yadda. Sai mutum iya da launi ne a nan subul iqna ɗin ko turuq al-istidlal, iya da launi a su ne, saboda haka zaka iya masa fa wannan. Wannan kuma ita ce ake ce mata a mantiq mughalata. Zaka iya mutum mughalata. Shikenan, sai ka mughalata kuma shine ka sa shi ya fada cikin kuskure ne da gangan, ka sa shi ya galat, ya yi kuskure.
Sosai.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Saboda abinda suke ce kana ana amfani da wasu muwad ne ana ce musu mushabbahat.
Na'am.
Kana amfani da kalmomi ko da wasu hujjoji ko da wasu wanda suke kama da gaskiya, mushabbahat, wato shabih din gaskiya suke.
Na'am, sai a ruɗi mutum da su.
Yawa, suna kama da gaskiya ne.
Na'am.
Mutum in ya kalle su karin farko haka ba zai ga ya daidai ne, in ba duk yayi ba, in ba tsaya yayi nutsu ba, to zai iya burma.
Sosai.
Shugaba zarfi ne, in ya kalla zai ga eh haka ne a kallon farko, amma da zai tsaya yayi duka, da ya koyi mantiq mai kyau da subulul istidlal, ya san mawadin istidlal da kyau, duk maddar da ke amfani ta zai kalle ta ne.
Na'am, zai ga cewa.
Daga maddar maznunat ne, ko daga maddar mashhurat ne, ko daga maddar musallamat ne, ko kuma daga maddar badihiyat ne.
Na'am. Na'am.
Wato waqi'iyya kenan.
Na'am.
In madda ce waqi'iyya, ita shi kenan. Amma in daga maznunat take fa, ya za ka mun abubuwan da ke duk zanni ne, kuma ka mun magana da su a matsayin su ne ainul yaqin?
Kaga wanda yake da mantiki mai kyau ba zai karɓi wannan ba.
An ce haba malam.
Gyara, gyara muƙaddima.
Yawa, ƙara muƙaddima ka gani.
Gyara ta.
Yawa, gyara muƙaddimar. Wannan dalilin da ka kawo maznun ne fa, zanni ne.
Sosai.
Wannan dalilin da ka kawo just kawai mashhuri ne. An ya shahara ne haka.
Wa rubba mashhurin la asala lahu.
La asla lahu. Duk shahararre ne gaskiya?
La.
Duk tsammani ne yaƙini?
Ba shi ba.
Madalla. Kaman amfani da yaƙin. In kuma ba san zan muke yi, to shikenan, wannan zan din kamata yayi ka kawo ƙara'in masu yawa da ɗaga shi.
wanda za su ƙarfafa shi sosai.
Yawa.
Sosai.
Zai kai 90 bisa 100.
Su ja darajar shi.
To amma har da hakan, hatta sun kai 90 bisa 100 din, babu cewa 100 bisa 100 ne.
Ya buka bakin shi dai 99.
90. Yawa.
Zai zaman shi na.
Kawai zai zama to wannan maznun din ya yawa, wancan wanda ya dan rage din zai zama to waham, mawhum ne, waham ne, sai dai illa iya kaɗan ɗan kaɗan ne.
waham ɗin Da ilimi.
Yawa, wanda malaman usul suke cewa yawanci rai ba ta damuwa da wannan ihtimalin ɗan ƙanƙani.
da irin waɗannan Dan basit.
Yawa.
To insha Allah malam, da yake lokacin hutu yayi, za mu je hutu, muka da sai mu dora. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akramakallah, bayan kuna cikin mana shimfiɗi sai zaman to lokacin hutu ya yi, bismillah ku. Na'am.
To shimfiɗin da ya dama a ƙismin farko yawanci nake so in yi shi sai ya gama.
Na'am.
Shine izan tunda ba a iya tilastawa mutum aƙida, sai dai mun yarda akan iya yaudararsa.
Na'am.
Kuma wannan shine aikin shaiɗan. Ko abin da ya yi na farko da Annabi Adam, ai wannan muƙalatar ya yi.
Sosai.
Wannan bishiyar da aka hana haka ci.
Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa litakuna malakaini aw takuna min al-khalidin.
sai sabida
Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
Hadda ta rantsuwa.
Na'am.
Ka gani?
Wa dhallahum bi gurur.
To haka ya ce musu ita shajaratul khuld ce.
Na'am.
Kuma ya ta su aljanna.
Wani wuri ya ce Wa mulkan la yabla.
To kuma mulki ne da baya karewa.
Na'am.
Kaza kaza da haka ya zo ya zayyana Ma'adalla babarodo.
Ya yi musu babarodo. Na'am.
Haka wannan shine aikin boge.
Na'am.
Ya zo ya nuna musu akasin al'amarin kuma ya tsaya ya danka rantsuwa akai.
Wanda shi Adam bi azmatihi bai tsammanin ga wani mutum da zai iya rantsuwa.
Aslan tunda wannan ita ce mu'amalarsa ta farko da yayi da wata halitta.
Ce mutum ya rantse da Allah kuma akan ƙarya?
Kuma a sahar Allah, a mahdar ɗin Allah ɗin.
Kuma Allah ta'ala ya ƙyale shi.
Yawa a fadarsa, a fadar Allah.
Sorry.
Mutum a fadar Allah ya zai daka tsalle ya dankara ƙarya kuma ya yi rantsuwa a kai.
Kai. Abin Azimun ne.
Haka da yake ba shi da tajruba sabiqa.
Na cewa za a iya yin haka.
Za a iya yin wannan.
Sosai.
Ta irin wannan butulci din.
Sosai.
Haka sai ya hau. Bi ma'ana sai ya yadda, ba ina nufin sai ya hau ba, kada wani tabiri ne na Hausa bai dace ba. Amma dai kaga sai ya yadda saboda yanayin ɗabi'a ta wannan rashin khalfiya na ɗaya da yake da ita. Saboda haka kuma abin ya samu sauƙi ne. So wannan shine nake cewa ba zai yi ba sai dai ka yaudari mutum, amma dai ka tilasta mutum aƙida baya yiwa. Shi mutum shine yake gamsuwa, kuma gamsuwar da yake shi ma ba shi da zaɓi a kanta.
Na'am.
Hatta gamsuwar da mutum yake shi ma kanta ba wata aba ce da in ta samu sharuɗanta sun cika ba sai mutum ya ce to shikenan, na ga damar in karɓa kuma na ga damar ba zan karɓa ba. A'a, san ba haka ba ne ba. In ɗaya aka ƙara ɗaya sai tabbata wannan ɗayan an ƙara shi kan wannan ɗayan na biyu, to sun zama biyu.
Na'am.
Ba magana ina da zaɓe wurin sun zama biyu, waƙiyar su ne haka sun zama biyu. Kuma ni ma raina ba ta da zaɓen cewa ta gamsu sun zama biyu, gamsuwa take kai tsaye sun zama biyu.
Na'am.
Albashi aiki na zai iya saba wannan.
Na'am.
Aiki na zai iya saba wannan. Wannan kuma shine ake kiransa butulci.
Na'am.
Wa da wannan ƙa'idodin kowa ya san su, kowa ya san kansa.
Na'am.
Akwai maganar butulci, akwai maganar murɗiya, akwai maganar da Hausa suke cewa naƙi.
Sosai.
Ko babu?
Sosai, akwai ta.
Yawo shi kenan. Wannan shine ma'asiya.
Na'am.
Lisanin addini wannan shine ma'asiya.
Sosai.
Naƙi. So izan naƙi ita ma tana da wani, tana dalilinta.
Sosai.
Ko naƙi ne kawai don wannan butulci ɗin. Ko nafsin a can wajen aƙida, nafsin wancan ƙa'idar da muka faɗa a can.
Na'am.
Ko kuma naƙi ne saboda bata bayyana ba.
Sosai.
Aslan naƙi bata zuwa sai don abun bai bayyana gare ni ba ne ba.
Sosai.
To sai in ce na tsaya.
Na'am.
Naƙi. Amma in naƙi ta butulci ne, to kuma dama wannan ba magana ban sani ba, na sani.
Na'am. Amma dai naƙi ne.
Naƙi. Min ba'di ma ja'atumul bayyina ne ai.
Na'am.
Shikenan. Sun kafirta, amma yaushe suka kafirta?
Bayan hujja ta bayyana.
Yawwa, bayan ta bayyana. Shi da nan naƙi ɗin naƙi ce ta murɗiya, ta butulci.
Ta butulci ce.
Yawwa, wa naƙi ne kawai. Amma akwai wata naƙi ɗin, amma ba ta gaskiya ta bayyana ba ne ba, aslan ba ta bayyana a gare ni ba ne ba. Wannan kuma ba mu kiranta ma naƙi mu.
Na'am.
A wannan ƙa'ida ɗin ba a kiranta naƙi, ana kiranta tawakkufi ne.
Na'am.
Ni wani abun bai bayyana a gare ni ba, bai fayyace min ba. To wani mataki ya kamata in ɗauka? In ƙi shi ne ko in karɓe shi?
In na karɓe shi to bai bayyana ba.
Bai bayyana ba. In na ƙi shi ma, ya zan yi in ƙi abin da bai bayyana tukunna a gare ni ba? Ma ke zaman to gaskiya ne.
Sosai.
To a nan wurin wata marhala ce ta uku, ba a ce mata naƙi. Ci ake mata tawakkufi.
Na'am.
Gaskiya ni ban gamsu ba. Amma kuma ba ni da a gamsuwa ɗin, rashin gamsuwa ɗin kuma ba ni da akasinta. Cewa na gamsu ba daidai ba ne ba.
Sosai.
Saboda ita da gamsuwa cewa daidai ne, da gamsuwa da rashin cewa ba daidai ba ne ba, duka gamsuwa ake ce mata.
Sosai.
Duka ta a mantiq suna ce mata tasdiq.
Sosai.
Korewa da karɓa duk tasdiq ne. Amma in baka da, sai in ka dalili, kana dalilin karɓa kuma kana dalilin korewa.
Sosai.
Ba kawai korewa kake ba haka nan kawai saboda gadon ka ne ba. Ba kuma karɓa kake ba kawai haka nan saboda gadon ka ba ne ba. A'a, kana da dalili ne. So in ka karɓa shi kenan. In kuma dalili bai tabbata ba a wurin wanda zai sa ka karɓa, kuma dalilin da zai sa ka kore ma shi ma bai tabbata ba. To a nan wurin baka da wata hanya sai tawakkuf.
Na'am.
Bi ma'ana gaskiya na ɗaga hannu.
Ban ce na karɓa ba, kuma ban ce ba zan taɓa karɓa ba.
Na'am.
Ina son a kawo min dalili. Ya jama'ar al'ummar mu, in kuka zama haka to shine kun zama 'yan adam.
Sosai.
Shine wannan ka zama ɗan adam, ka cika ɗan adam takarka. Kuma haka Allah ya kai ba wani kamili ba ne cikakke ta kowace hanya ba.
Sosai.
Amma ana buƙatar in ana magana, in kan suka cika wannan koyarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa bayina suna wanda suke jin magana.
Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Fayattabi'una ahsana, sai su zaɓi wanda ya fi kyau a cikin wannan magana sai su bi. Bai ce babu mai kyau ba, amma ɗabi'a su ne su zaɓi Mafi kyau.
mafi kyau.
Ba ce ba mai kyau ce suka batta ba, a mai kyau ce za su, mai kyau ce suna ganin ta, amma in akwai wanda ta fi ta kyau kuma fa, To wannan shi ne ɗan adamtaka.
to ita za su zaɓa.
Da'iman al-insanu yas'a ila al-kamal. Har abada mutum shi kullun sa'ayinsa, himmarsa shine zuwa kamala. Kamala ma kuma ba kamala kawai shikenan ba, kamala ta koli.
Na'am.
Aka ce masa wannan kamala ce, ya ce eh lalle tana da kyau, amma kuma ga waccan ta fi ta, ta kan.
Waccan dai da ta fi kyau ita yake so.
Yawwa, shine yas'a ila al-kamal, bi ma'ana yas'a ila al-akmal. In akwai kamal din ma. Wannan shine ɗan adamtaka.
Na'am.
To sai a cikin adilla da muke tafiya, wannan ƙa'idar kada a manta ta. Wannan shine kawo kanka insafi, kawo wanda ke shawaran ka insafi, kawo kowa insafi.
Na'am.
Magana muke, qara'in muke kawo, adilla muke haɗawa. In kaga ta yi bisa kai ne alƙali, ba ni ba, ba mu masu faɗi ba.
Na'am.
Ba mu ce duk abin da muka faɗi ba sai ka zo ka hau kawai saboda mun faɗa ba. Kawai mun faɗa ba hujja ba ne ba. Hujjar gaskiya, Malam Mustapha, tana cikin mai shauraro.
Sosai.
In ya ga damar ya wa kansa insafi kuma ya yi adalci.
Sosai.
In zai iya barin wannan tabon na gado. Ba mu ce ya bashi gaba ɗaya ba, ba mamaki akwai wasu kurakurai ya ɗan riƙe, amma dai ba shi ne mizani ba. Mizani thubutul waqi'iyya ne.
Na'am.
In waƙi ya tabbata to shikenan. Saboda ci gaba a wajen thubutul waqi'iyya sai mu ci gaba da kawo adilla na wannan wanda take ƙara ɗaga mizanin zanniya na waqi'iyya din.
Na'am, tabbatar da Na'am. Na'am.
Har yanzu mun karanta a cikin nizamin wafiyat a wannan kalami na Mu'tazili da ya kawo maganar wafatin khalifa na farko da ya kawo shi.
Na'am.
Mun karanta wannan a cikin Ibn Sa'ad ne, cikin tabaqat ne.
Tabaqatul Kubra.
Riwaya farko da muka karanta sai muka tsaya. Sai bayan قال أخبرنا عبد الله بن الزبير حدثنا إسماعيل بن عامر قال جاء أبو بكر إلى فاطمة حين مرضت فاستأذن فقال علي هذا أبو بكر على الباب فإن شئت أن تأذني له. Sai take ce masa قلت وذلك أحب إليك؟
Na'am.
قال نعم. فدخل عليها واعتذر إليها. Ya shiga kuma ya nemi gafara, ya nemi gafara a ga zuwa gare ta, wa kallamaha, kuma ya mata magana.
Na'am.
Faradiyat, sai ta yarda anhu, sai ta yarda, wato kamar ta sauke wannan fushin nata a kansa, shi ta yarda da shi kenan.
Sosai.
Ta yarda da shi. Wannan ita ce riwaya farko. Dan me na kawo wannan riwaya a farko? Saboda da'iman mukhalif wani lokaci sai ɗauko irin wannan riwaya da yake ganin ita ce ai ta cika muradinsa, tunda amma kuna cewa ta masa fishi, bata sake masa magana ba har ta yi wafati.
Na'am.
Wannan shi da'awar. Amma a nan, na'am, mun yadda da asalin qadiyya din Yawwa, akwai wata ɗan rashin Jituwa a tsakaninsu.
na cewa ta yi fushi da shi. jituwa.
Amma a ƙarshe ta yadda, ta yafe. Ba shine mu'adda ɗin wannan riwaya ɗin ba?
Sosai.
To, so bari mu fara kawo ta ita a farko. Saboda shi daman bahsul mawdu'i ya so ka kawo hatta mun ce wanda yake ƙoƙarin kore waƙi'a ɗin.
kore Sosai.
To a nan wurin shi ba duka wannan riwaya ba duka waƙiyar take korewa ba, tana tabbatar da asalin qadiyya ɗin cewa akwai rashin jituwa, amma tana kore wannan maganar fushi ɗin ne.
Na'am, wanzuwar fushin har barin ta duniya.
Dalilin da ya sa mafi yawa sai suka karɓi wannan riwaya ɗin.
Sosai.
Maganar da muka yi jiya.
Sosai.
Saboda a cikinta akwai wata biyar buƙata daga wanda yake kallanta ta wannan fuska ɗin.
Zawiyan, sosai.
Ta wannan zawiya ɗin. Shi yana ganin cewa to ai akwai za ta warware mana matsala. To shi kenan na karɓe ta. Wannan riwaya ɗin duk yanda za ka yi da shi zai ce maka sahihiya ce.
Saboda za ta biya mishi wata bukatan shi.
Ta ma biya. Su zaka sahiya ce. Kuma bai taɓa yadda ka ce ba sahiya ba ce ba, ko kuma za ka kwana-kwana za ka kore ta. To sai mu ce masu to shikenan, nafsin ta mu ma mun karɓa a iya wannan karɓan da kai, amma a mihmariyatul mawdu' ta tabbatar cewa akwai wata rashin jituwa tsakani.
jituwa
Ai na'am, to shikenan, kadamin takun farko, mu je gaba. A riwaya ta gaba kuma a cikin Nazam, a cikin Alwafi bil Wafiyat. Sunansa Salahuddin Khalil bin Aibak As-Safadi. Akwai littafin da sunansa shine Alwafi bil Wafiyat, shine muallifinsa. Ya isa da daki akan kitab Wafiyat al-A'yan ne. Abinda Wafiyat al-A'yan bai kawo ba, sai kuma shine mustadrak ɗinsa, sai ya kawo abin da shi wancan bai kawo ba, Ibn Khallikan. Sai istidraki akan na Wafiyat al-A'yan na Ibn Khallikan. Yake cewa qala al-Mu'tazili wa qalat al-Mu'tazila.
Na'am.
Innama luqiba dhalika, wannan shi an-Nazzam na yanzu ana ta yabon mai littafin ne, ana faɗin matsayinsa da mukamin shi, shi mu'tazili ne, kuma ga maganar mu'tazila a kansa. Mu duk wannan za mu bashi, za mu kawo, za mu tafi cikin riwayar da shi ya kawo. Riwaya ta zo haka ne: Muhammad bin Yazid. A wannan duka Nazam na wancan riwayar ta wuce ne.
Na'am.
Bari mu tafi kuma ta riwaya sabo a cikin Al-Mubarrad ko kuma Al-Kamil.
Na'am.
Al-Mubarrad shine mai littafin Al-Kamil.
Na'am, Al-Kamil fi Tarikh.
shi ma Shi ma littafin na tarikh.
Na'am.
Sunansa Muhammad bin Yazid bin Abdul Akbar Al-Baghdadi.
Na'am.
Ya yi wafati ne a hijiriya a shekara ta 285, ƙarshen ƙarni na uku.
Sosai.
Ahad al-udaba ne, al-kuttab kuma marubuta, wa sahib al-athar al-mumti'a. Wa qad naqala fi kitab al-Kamil, ya nakalto a cikin littafin sa Al-Kamil din, ma ruwiya an Abdurrahman ibn Auf, wannan abin da aka rawaito a sama na Abdurrahman ibn Auf.
Na'am. Na cewa ya ba da labarin
Yawa, ya zo
ya taran da Abubakar kwance baya da lafiya. Na'am.
To wai sai ya ce to gashi عندما زار أبا بكر في مرضه الذي مات فيه.
Na'am.
To wancan da ya kawo kawai sai ya ce kaga bai cika riwaya ba, ya ce wadattu kaza uku da na yi su uku da ban yi su ba, kaza kaza kaza, shikenan. Sai ya ce amma ukun da kaza din, sai ya ce kaza da kaza ne. Daga bakon shi ko na farko ce ni bana son ma in faɗe su.
Na'am.
Ni na yi kamar Zaid kenan, ce ni na yi kamar ma in rawaito abin da ya faɗa din. To shi kuma wannan sai ya kawo.
Na'am.
Tunda mun ce in baka samu a wani ba, sai ka tafi Sai ka tare shi, shi ma a karni na uku ne, tsohon mu'arrikh ne, ba sabo ba ne ba.
wani guri, sai ka je sai ka taran da ita.
دخلت على أبي بكر أعوده في مرضه الذي مات فيه، فسلمت وسألته. فسلمت na gaisuwa, وسألته na tambaye shi كيف به, tambaye shi ya kake. فاستوى جالسا, sai zauna.
Na'am.
Da yana kwance sai ya zauna. Yace إلى أن قال, ya ce har to ya siffata duk waƙiyar kenan, har ya zo kan inda yake cewa قال أبو بكر أما إني لا آسى إلا على ثلاث فعلتهن. Ni bana takaicin wani abu sai wani abu guda uku da na aiwata su. وددت أني لم أفعلهن, na fatan da ban aiwata su ba. وثلاث لم أفعلهن وددت أني فعلتهن. Wannan jumla din, wannan tikrarin wannan jumla din, tikrarin sa a duk riwayoyin, hatta wanda suka saba wa juna, hatta wanda suke nisiyar su ba ɗaya bace ba, tikrarin wannan jumla din ya tabbatar cewa wannan jumla din
Na'am. Na'am, akwai ta.
Akwai ta. وثلاثة وددت أني سألت رسول الله رسول الله عنهم.
Na'am.
فأما الثلاث wanda wancan bai kawo su a can ba, التي فعلتها وددت أني لم أكن كشفت عن بيت فاطمة.
Na'am. Salamullahi ala maulati.
Wa masasa kaza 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 ce, ban ji daɗin faɗan su ba, zan faɗe su ba. Shi nan ba ruwansa, sai kawo su. Ya kawo magana cikakka. Ci abin da ya ce shine a cikin ukun da ya fatan da wanda ya aikata su, wanda ya fatan da bai aikata su ba. Na farkon su cewa وددت أني لم أكن كشفت عن بيت فاطمة وتركته ولو أغلق على حرب.
Na'am.
Ce na yi fatan da ban yaye gidan Sayyida Fatima, da ban buɗe gidan Sayyida Fatima, ko da rufe shi aka yi akan yaƙi. To wanda suke cewa kawai a'a, an zo ne an yi ya zo ne kawai ya yi gargaɗi ne kawai ya tafi.
dam ya Na'am.
Da ta masa magana ya koma. Mai wanda ya turo shi din ya cewa a'a, an buɗe gidan ne.
Na'am.
Kashaftu.
Kashafa ne.
Ya kashafa ne.
Gidan kashafa kuma ana kamar ta'addi ne ma yani.
Sosai.
Gidan an auka masa ne, an shiga ne. Ba kawai an tsaya a ƙofa ba ne ba.
Na'am.
Wannan kuma ibara tana da muhimmanci a wajen bahsin mawdu'i, kuma za mu ji ta tikraran wa miraran.
Sosai.
Kashfal bait.
Na'am.
In ka ce kashfal bait a larabci, wannan gidan ka cire hurmarsa ne.
Sosai.
Tunda abin da za ce kashf kamar sutur ne ai.
Sosai.
Labule ne.
An liƙe ne.
Labule ne. To labule shi kuma dama an yi shi ne saboda sutura. An ka zo ka yaye shi, to shine ka keta wannan hurma din. Sunan duk abin da muka karanta a farko cewa su gida in za a shiga gida dole a yi istizani, dole kaza a yi istinasi, kuma a yi sallama, a yi kaza, in kuma ba ka izini ka koma da sauransu, balantana ma gidan manzo wanda an ma hana ka shige shi ba wannan istizan din. Sai ce walau ughliqa ala harb wa wadattu anni yawma saqifati bani sa'ida kuntu qadhaftu al-amra fi unqi ahad ar-rajulain, ko Umar aw Abi Ubaida.
Na'am. Na'am.
Wannan khilafa inda na jefar da ta zuwa Umar ko Abubakar. Fa kana amiran wa kuntu waziran. Wa wadattu anni id utitu bil fuja'ata. Fuja'ata wata kissa ce ta mai zaman kanta cewa ba buƙatar mu shiga cikin ta.
Na'am.
Mutane za su iya komawa su ga abin da ya faru da wannan mai suna Fuja'ata din, sahabi ne wanda bisa ba mu so mu shiga dai, kada mu shiga maudu'in, aka kawo shi aka masa kisan gilla da umarnin khalifa na farko.
Sosai.
Shi ba shine maudu'in ba, zan bashi.
Na'am.
Lam akun ahraqtuhu. Wannan Fuja'atu ga kisan da aka masa, da aka kawo shi, irin tuhumar da aka masa, kuma mai ridda ce kuma menene dai, sai ya umarci a kona shi.
Na'am.
Sai aka kona shi. Kuma shi sa zaga ana ta kawo irin hadisi a ce ai manzon Allah ma ya kona wasu, ko kuma ya umarni a kona wani. Amma sai da aka ɗauke shi za a kai shi a kona shi, sai ce a'a, a dawo da shi, ba mai azabtarwa da ƙuna sai Allah.
Na'am.
A kashe shi takobi kawai. Yace lam akun ahraqtuhu wa kuntu qataltuhu bil hadid. Da ban ba da umarni Ayo, ba ƙona shi ya kamata a yi ba, da kamata da na ca ne a kashe shi da Da takobi.
Da ba ƙona shi. Da takobi. Na'am.
Wato da ƙarfe, ma'ana da takobi kenan, bil hadid. Aw atlaqtuhu, ko kuma da ma in rabu da shi, in sake shi ma, a kore shi ya tafi. Wato abun tunda a nasa nazari yanzu, a yanzu bayan lokacin wafati, gani ke hatta hukuncin bai ma kai a kashe shi din ba.
Sosai.
Za a iya ma korarsa kawai.
Kawai sai a mishi abin nan ne, a kore shi ya yi hijira ya bar gurin.
ya hijira fita Gurin. Wa amma thalatha allati taraktuhunna wadattu anni fa'altuhunna, shikenan sai ci gaba da sauran kuma abubuwan da yake cewa wanda na bar su da na sani kuma
Da ya aikata su.
Aikata su. Wannan kaga ya cikato wannan wanda bai ga damar Zaid ba, da bai dama abin da bai ga damar shi ya faɗa ba, shi wannan ya kawo su.
Ya faɗe shi sosai.
Daga cikin su akwai yaye gidanta, kashe wani, kona wani bawan Allah da sauransu da gashin su. Cikin sharhul Nahjul Balagha, duk da shi ma mu'tazili ne kamar wancan na farko da, amma dai shi ma dai shawahid ne da tarihiyya.
Sosai.
A cikin tahqiqin Dr. Muhammad Ahmad Addali, Mu'assasar Risala, Beirut.
Na'am.
Cewa wannan wanda ya tahqiqin wannan littafi din ya cewa annahu wajada an-nassa fil kamil haythu naqala shay'an minhu hawla hadha an-nass, cewa a cikin Nahjul Balagha bai samu nassin cikakke ba, amma ya tafi al-Kamil, cikin littafi mai suna al-Kamil ya samu cikar nassi din, ya kawo shi a cikin tahqiqi ke zai kawo abu inda aka dan gutsure ko inda aka dan gutsure cewa nan wurin ko ya faɗi ko ba ko mai rawi din bai ga dama faɗa ba, amma dai ga inda aka samu cikakken inda cikon sa inda yake.
Dole zai kawo Sosai. Ga inda cikon shi yake sosai.
To amma duk da haka yake cewa duk da haka wannan littafin nasa na wannan muhaqqiq din, da aka zo da a bugu na ƙarshe sai aka goge wannan tahqiqin da yayi. Falam tuzkar ar-riwayat bi rimmatiha hasaba naql ma naqalahu an ko ma naqalahu Ibn Abi al-Hadid an al-Jawhari an al-Kamil lil Mubarrad. A bugu na ƙarshe da aka zo sai aka goge wannan abin da shi wannan din ya nakalto, Ibn Abi al-Hadid din ya nakalto daga jan Jauhari a cikin littafinsa Al-Kamil. Wannan cikon da yake bai same shi a wanda a rabin da na farko da ya karɓa ba, sai je cikin littafin na Al-Kamil sai ya samo riwayar cikakka, sai ya kawo ta cikin littafinsa.
Sosai.
Da aka zo bugu na ƙarshe sai aka goge wannan Wannan cikon da ya yi.
Sai aka cire shi.
To sai mu bashi mu tafi al-Mas'udi mai Muruj adh-Dhahab.
Muruj zahab, na'am.
Shine Abul Hasan Ali bin al-Hussein bin Ali al-Mas'udi, mutawaffa shi kuma 643, karni na bakwai.
أحد المؤرخين البارعين الذين كان لهم دور هام في تدوين التاريخ الإسلام، وقد ذكر في تاريخه المعروف بمروج الذهب عند ذكر أبي بكر ونسبه ولمع من أخباره وسيره. قال: من كلامه أنه لما احتضر، daga magana Abubakar lokacin da ya yi wannan gagagi na mutuwa, قال: ما آسى على شيء إلا على ثلاث فعلتهن. Kaga yanzu wannan magana tana tikrari.
Salasa.
وددت أني تركتها ثلاثة، wannan ثلاث، وددت أني تركتها، wannan ثلاثة ɗin. وثلاثة تركتها وددت أني فعلتها.
Na'am.
وثلاثة وددت أني سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عنها. فأما الثلاثة التي فعلتها وددت أني تركتها فوددت أني لم أكن فتشت بيت فاطمة.
Na'am.
A can kashaftu, a nan kuma fattashtu.
Na'am.
Kowace ibara, na'am, ba dole a ce duk wannan ibara guda biyun ya faɗe ta ba, tunda fattashtu da kashaftu tana da ɗan bambanci.
Na'am, ta iya zamanto mai ruwaya ya nakalto da ma'ana, Shi abin da ya fahimta.
da ma'ana, yawwa. Abin da ya fahimta.
Sosai.
Sai ta'abiri daga wurinsa, ba nafsin ta'abirin nassin da ya zo ba.
Na'am.
Amma kalmar fattashtu ita ma za ta fi muni ma akan waccan kashaftu din.
Kashaftu, na'am, tunda tafattushi yana biyo bayan har an shiga cikin gida ne.
Yawa, cikin gidan ma kuma ba kawai shiga aka
Ba sahan gida ne ba, ba kuma cikin sahan gida ba.
ba cikin Sahan gida kawai aka shiga.
Dole zai zamanto har cikin ɗakuna za a shiga, bincika za a yi.
An bincike ne. Bincike aka yi.
Sosai.
Yace na shiga, na yi fatan da a ce ban kaɗi gidan, ban kaɗe tukunna aka kenan. Kaga shine fattashtu, ai ba da ban kaɗi gidan Fatima ba salamullahi alaiha. Ba ma kaɗai shiga ba, ban kaɗe, akwai wasu abubuwa da aka wirgi da su saboda neman wani abu. Fattashtu baita Fatima wa dhakara fi dhalika kalaman kathira. To ashe ma ba ma kaga wannan daɗin ka kawo shawahid daban-daban, daɗin ka kai wannan bahs mawdu'i din.
Shi ma
Sai ce fa dhakara kalaman kathira. To me yasa kalaman kathira din da ya zakara din baka ambato shi ba? Haka kenan kai ma akwai wani abu da baka so ka ambata. Wato akan wannan bankaɗe da yayi na cikin gidan Fatima din sai ya ambaci abubuwa da yawa.
Na'am.
Ba kawai ashe caye ba wadatu anni lam akshif baita Fatima ya shiru ba, ko lam ufattish baita Fatima sai ya shiru ba. Bayan ya faɗi wannan din sai da ya faɗi wasu maganganu da yawa tsakanin wanda suke da alaka da wannan Wannan shige wannan wannan ta'addi wannan gidan, wannan bankaɗe wannan gidan da aka yi, kuma kashfin wannan gidan da aka yi.
Wannan abubuwan ukun. Sosai.
Yace fa zakara kalaman kathira, sai ya kawo magana kalaman kathira din, sai sa su tsakanin kausai ya rufe.
Baka biyu,
Sai ce sai ya kawo magana ta uku, wadattu anni lam anam, ko kuma lam abin da ya shafi wannan khilafa bin Sa'id ɗin a nan, bani Sa'id, sai ya kawo wannan, shi ma sai yanke maganar. Sai ya ce walam yushir al-muhaqqiq fi dhayl safha ila ma rawahu sahib al-aqd al-farid. Amma shi ma bai ishara ga abin da al-aqd al-farid ya rawaito ba.
Na'am.
Sai ya ce amma abin da shi Abul Aqd al-Farid din ya rawaito me shi shine ce lam akun haraqtu al-fuja'ata.
Na'am.
Abin da aka wanda shine ai cewa abin da lam akun din sai yanke shi wancan, shi kuma wannan ce bai yi ishara ga zuwa abin da aqd al-farid Farid abin da ya rawaito, abin da ya rawaito shine lam akun haraqtu al-fuja'ata wa atlaqtuhu najihan aw aqaltahu sarihan, ko kuma gaba ɗaya da na yafe masa ma, ko in kore shi ko in yafe masa.
Shi mai Iqdul
Wadattu anni yawma saqifata bani sa'idata قذفت الأمر في عنق أحد الرجلين فكان أميرا وكنت وزيرا، والثلاثة التي تركتها وددت أني فعلتها سينكي. Shahid na farko, shahid na biyu, shahid na uku.
Na'am.
Ɗaya kashaftu, ɗaya fattashtu, Ɗaya qultu faqala kalaman Kasira.
Fattashtu. kathira.
Duk a guguntule. To mu tafi, la ba'sa, mu je na gaba. Ibn Abi Daram a cikin Mizan al-I'tidal, ɗaya daga cikin ruwat ne, ɗaya daga cikin mashayikh ɗin al-Hakim an-Nishaburi ne.
Na'am.
Sahib al-Mustadrak.
Mustadrak, na'am.
Wannan daga cikin malaman sa ne, ya rawaito riwaya ta kai 40 daga wurinsa a cikin littafin sa al-Mustadrak al-Sahihai.
Sosai.
Daga cikin malaman sa ne sosai. Na'am, daga baya masu adalu tajji suna cewa ƙarshen rayuwarsa ya dan samu, da farkon dai rayuwarsa mutumin kirki ne kuma an san shi hafizi ne, malami ne sosai, amma ƙarshen rayuwarsa ya dan samu matsala. Me matsalar? Za mu ganta.
Sosai.
Za mu ga matsalar. Yace Ahmad bin Muhammad al-ma'ruf bi ibn Abi Daram al-muhaddith al-Kufi, mutawaffa عام 357 هجرية، الذي يعرفه الذهبي بقوله كان موصوفا بالحفظ والمعرفة.
Na'am.
Ana siffanta shi da cewa shi mutum ne hafizi, mai hadda, kuma iya da sani sosai.
Sosai.
Sai a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya kawo wannan magana a cikin tarjamarsa. Ga rakumin tarjama din 349 anhu al-Hakim. ويقول أيضا في كتاب ميزان الاعتدال: كان مستقيم الأمر عامة دهره. Duk rayuwarsa yayi ta akan tafarki madaidaici. An san shi duk rayuwarsa. Thumma fi akhir ayyamihi kana akthara ma yuqra alayhi al-mathalib. Amma a ƙarshen rayuwarsa, wani aibu da ya faru da shi shine ana yawanta karanta masa aibukan magabata.
na rayuwar shi,
Wato ayyukan asha da suka yi ana yawan ambaton su a gabansa. Tambayar mu, abin da aka aibata na wannan abun aibun da aka rawaito din ƙarya ne ko gaskiya ne? To ai shi mutum ne an san shi, an san shi, kun ce duk rayuwarsa an san shi hafizi ne, kuma an san shi mutum ne sika, kuma an san shi mai gaskiya ne wanda baya ƙarya.
Shine
Wannan riwayoyin na aibantawa da aka rawaito masa gaskiya ne ko ƙarya ne da har shi zai tsaya dinga shawara musu?
Sun faru ko ba su faru? To afwan malam, da yake lokacin tahiya hutu ya, in muka dawo sai ku kammala mana bahasi.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe waya domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akarmakalla, yanzu lokacin masu kallo ne, wanda insha Allah kafin dai mu samu kira kuna iya sai ku kammala mana ita Wannan ruwayan da kuka fara karanta.
wannan riwaya. Insha Allah.
Na'am.
Ta wannan riwaya din.
To afwan ma
an samu kira din, to shi ke labasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayan shi ta katse. Insha Allah karmakalla, to bismillah.
Ta katse, okay, ta yanke, to shikenan. So mun ce wannan shi Ibn Abi Daram da sunansa Abubakar ne. Ga inda aka ambata shi a cikin Mizan al-I'tidal, ga abin da aka faɗa a kansa da sauransu. Amma aibanta shi da aka yi shi
To muna da wani bisa layi, afwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yawwa malam, bismillah, muna jinka. Na'am. To sautinka dai yayi ƙasa sosai malam. Wa alaikum assalam. Bismillah malam.
Na ce bisa ga wayannan waƙi'a da kuke yi, abin da ya faru, abin da ya samu Sayyida Zahra.
Salamullahi alaiha.
Ya ce bisa ga waƙi'a da ya samu Sayyida Zahra, salamullahi alaiha.
Wallahi malam,
Wannan al'amari
sautinka yana karkatsewa, inda ka ɗan kauce daga gurin da kake, sabis baya da kyawu nan.
Wannan al'amari da ya samu Sayyida Zahra ya salamu, al'amari ne wanda baƙin ciki, wanda ba wani mutum da zai ji daɗin.
To afuwan malam, ina jin inda za ku sake kashewa sai ku sake kira, da yake ba ma jin ku, sautin yana karkatsewa. To insha Allah malam, da fatan malamin nan zai sake kira. Da yake sautin yana karkatsewa ba ma ji sosai, kada ya zamanto a yi cajin shi kuma baya saƙon da yake so ya isar bai isa ba. Na'am, bismillah.
Zan kammala jumla din.
Na'am.
To shi wannan Abubakar, abinda aka kawai aibanta shi a cikin Mizan al-I'tidal, cewa ana rawaito riwayatul mathalib, suke ce mata riwayoyin aibukan aibantawa magabata, musamman ma sahaba.
Na'am.
Wace wannan shine riwayar da aka samu a ƙarshen rayuwarsa yana shauraron wanda suke nakalto irin wannan riwayoyi din.
Na'am.
Ya shauraron su. Wato yana kamar karɓa daga wurin su ne. Wannan riwayar ko da shi mai Mizan al-I'tidal ya soke shi akan sa, ya ji ana rawaito, ana faɗa masa ita kuma yana karɓa ko kuma yana shauraron ta akalla.
Na'am.
Shine cewa ana ce masa, ya ce akhir kana mustaqiman al-amr al-am kana mustaqim al-amr amata dahrihi, thumma fi awakhir ayyamihi kana aktharu ma yuqra alayhi al-mathalib.
Na'am.
Wa hadartuhu wa rajulun yaqra'u alayhi, kuma ni na hallare shi wani mutum yana karanta masa wata riwaya.
Wannan, na'am.
Wata riwaya cewa inna Umar rafasa, ko rafasa da sad ko kuma da sin, rafasa Fatima hatta asqatat bi Muhsin.
Na'am.
Ce ni da kaina na hallari daga cikin wasu daga cikin ruwat Inda shi ai damar aikin sa rawi ne, shi ya rawaita, shi ma kuma ya je ya karɓa, kuma shi ma ya rawaita.
Musamman kasantuwan shi malami, to dole yana da ɗalibai.
Malamin wannan fanni din ne dama.
Na'am.
To na shaurari wani yana rawaita masa wannan riwaya din, kuma ta aibantawa ce gaskiya. Cewa Umar ya shuri Fatima har ta yi barin Muhsin. Na ni da kaina na ji wani yana masa wannan riwaya din.
Na'am.
Wannan shi ne mahallu shahid. Sai mu tafi. Mun ce ba za mu yi tahlil ba. Ma'ana wannan riwaya ta cewa bayan maganar kashfu baitu Fatima, bayan maganar taftishu baitu Fatima, cewa Akwai wani bari da ake maganar, akwai kuma wani maganar cewa an shure ta.
Akwai maganar rafas. Na'am.
Wata an dake ta. Ko da ke shure da kafa daban take, amma duk dukan ne. An dake ta har ya zama sanadiyan barinta. Akalla don me zan kawo wannan riwaya a matsayi ta ma shahid ne maudu'i, sai da akwai wanda suke cewa wannan maganar cewa an shure ta ta yi barin cikin ta kaza kaza, wannan kage ne, ƙarya ne. Na'am, mun yadda an so a kawo gidan hari, ba ma an kawo masa ba ne ba. Mun yadda an ma ya nesa cewa an buɗe gidan, an shiga, an kamo wanda suke ciki, ko kuma wasu sun fito sun faɗi an kama su.
Na'am. Na'am.
Duk wannan za mu iya karɓa, amma magana cewa an dake ta, wannan maganar ba za mu karɓe ta ba. Wannan shi an ƙarshe ƙarshen zamani ne sai ƙirƙiro ta.
Na'am.
To wannan Abubakar ibn Abi Daram, wanda yake a ƙarni na uku, kuma daga cikin shehunan Hakim ne.
Na'am. Saka malamin sunna.
Malamin sunna, kuma ana rawaito masa yana ji. Kasan dai ba zai je shaurara yan shi'a ba ko?
Sosai.
Ma'ana wannan maganar ta cewa an shure ta a ƙarni na uku ma akwai ta.
Ba yau ba ne ta fara.
Ba yau ta fara ba. A ka karɓa ba karɓa ba, wannan wani matsala ce daban, amma dai wannan kissa ɗin akwai ta.
Tana da samuwa.
Tana da samuwa a wannan lokaci din, ba a wannan karni na yau ɗinmu ne ba aka kirkiro ta ba, yadda wasu suke da'awa yanzu.
Na'am.
Ko wanda suke wannan da'awa cewa wannan karkarin wannan a karni na shida ne ko ma na bakwai.
Na'am.
Wannan kissa din aka samu kagenta, da babu ita. To ga labarinta a wanda baya yadda, a wanda baya karɓa, a wanda korewa yake yi, amma dai ya ji da kunnensa ana rawaitarwa Malaminsa, ana ma malaminsa wannan riwaya din.
tun a wancan zamani.
Yanzu ban ce dole ba ne gaskiya bace ba ko ba gaskiya bace ba.
Bahasi zai tabbatarwa.
Wannan ba dole ba ne, amma dai a wannan karni na uku akwai ta. Har irin wa'annan manyan malamai din ana musu riwaya suna shauraro.
Sosai.
To sai mu tafi at-Tabari, at-Tabarani kai, a cikin mu'jaminsa al-Kabir.
Na'am.
Kuma wannan at-Tabarani, Abul Qasim Suleiman bin Ahmad at-Tabarani, shi ma mutum ne shahararre. An haife shi ne a 62, karnin farko.
Na'am.
Ko ba haka ba, karnin farko haka. Ko da kina ba maki, ina jin akwai kuskure a wajen bugu din.
Akwai kuskure.
Akwai kuskure, ina jin Ina jin ko 162 ne ina jin.
sosai. Na'am.
Sosai ma akwai kuskure wannan wurin. Ala kulli zan gyara daga baya. Mai a Zahabi yana ta'arifin shi wannan Tabarani din, yana ta'arifin a cikin Mizanul I'tidal, a cikin tarjuma ta 3243.
Na'am.
Na ƙarshe mimma usnida Abubakar an Rasulillah fa ja fi zalika al-fasl hadith Abdurrahman ibn Auf. To shi ma ya kawo wannan riwaya din ta Abdurrahman ibn Auf, ta lokacin da shi ya zo ya ziyarci Abubakar a rashin lafiyar da ya wafati a ita. Faqala Abubakar lahu: amma inni la asa ala shay'in illa ala thalath fa'altuhunna wadadtu anni lam af'al. Ne karar nafsin riwaya din.
Na'am.
Har ya zo kan cewa fa amma thalatha allati wadadtu anni lam af'alhunna fa wadadtu anni lam akun kashaftu bayta Fatima wa taraktuhu wa an uqliqa ala harb.
Na'am.
وددت أني يوم السقيفة بني ساعدة كنت قد قذفت الأمر في عنق أحد الرجلين.
Na'am.
فكان أميرا وكنت وزيرا. Shi kawo wannan riwaya din. Shi kuma ma muna al-Mu'jam al-Kabir kenan. Kuma amma Ibn Abdurrabbu a cikin al-Aqd al-Farid shi ma ya kawo wannan riwaya din.
Na'am.
قد تقدم كلام ابن عبد ربه عند ذكر الحوار الذي دار بين فاطمة وعمر ابن الخطاب. ابن farko mu ambaci cewa wannan ya can muhawara ta zo da ya zo Ali ya ɗauki izini ya bashi shi gida ya magana da ita. Wannan muhawara tun ai ibn wannan shi ya rawaito wancan riwaya ta sama ta farko. Wanda muka fara wannan aka ce ta yarda masa ya tafi.
Na'am, sosai.
A nan wurin shi kuma sai yake cewa sai sake a wani wurin sai ka sake kawo riwaya amma da wannan da kuma wannan salon ba da wancan salon ba.
Na'am.
Sai yake cewa Ma dara baina Fatima wa Umar ibn al-Khattab min dun an yashir hunaka ila al-hawadith al-marira. A can haka bai ishara zuwa mummunan waƙiya da ta auku a wannan munasaba din allati waqa'at ba'dahu, walakinahu sarraha fi mawridin akhar bi kashfi ad-dar.
Na'am, waɗansu abubuwa, na'am.
A can bai faɗi abun sosa zuciya da ya faru ba, amma a nan wurin, a wani mawridin kuma, a wani wurin ya ambaci cewa lalle gidan an yaye shi, to an buɗe shi, an shiga gidan. حيث نقل حديث عبد الرحمن بن عوف عندما زار أبا بكر في مرضه فقال، وقال تحت عنوان استخلاف أبي بكر لعمر: أجل إني لا آسى على شيء من الدنيا إلا على ثلاث فعلتهن وددت أني تركتهن، وثلاث تركتهن وددت أني فعلتهن. Ya kawo nafsin riwaya din. Abin da mai littafi yake nufi a nan wurin shine cewa wannan wanda ya fara kawo riwaya farko, wanda a riwayar farko bai kawo cewa akwai wata matsala ta faru tsakaninsu ba.
Sosai.
Bai Kawai ya ambaci zuwansa lokacin da ba ta da lafiya, ya kawo mata ziyarar rashin mara lafiya, ya nemi izini, Imam Ali ya shiga wajenta, ya ce, ta ce in kai ka ya maka hakan to shikenan.
bai ambato.
Ya shiga ya mata magana, ya faɗa mata, ya faɗi hujjojinsa ko ya faɗi uzurinsa, shikenan sai ta yadda ta masa uzuri. Haka a riwaya farko wanda ya kawo wannan riwayar, haka bai kawo magana cewa akwai wata damuwa ta cewa an buɗe gidanta ba.
Wani rashin jituwa.
Akwai dai kamar dai akwai rashin jituwa, amma dai ta yafe.
Sosan gaske.
Amma bai kawo rashin jituwa mai sanadinsa ba. Amma a nan da ya kawo riwayar da abin da Abubakar ya faɗa, to haka akalla ta hanyar da shi bai so ba ko ta hanyar da shi bai kalli wannan hadisi na biyu ta wannan fuskar ba, ya kawo sababin rashin jituwa din.
Sosan gaske.
Ta hanyar wa? Ta hanyar shi kansa Abubakar din da ya faɗa cewa ga dalilin da na so wasu abubuwa da na so da na yi su da nan da na yi fatan da ban yi su.
Da ban yi su ba. Daga ciki akwai a Sayyida Zahra.
Daga cikinsu yaye gidan Sayyida Zahra sallallahu alaiha. Haka shi ma ya kawo shi. To Ibn Asakir shi ma a cikin Muktasar fi Tarikh Dimashq, shi ma buƙatar mu kawo waye shi Ibn Asakir. Ma'arufi ne, an mutawaffa a shekara ta 571, karni na shida kenan. Kitaban fi Tarikh Dimashq, tunda shine mai sunan kitab Tarikh Dimashq. Tubi'a fi 80 juz'an, mujalladi 80 ne. قد لخصه محمد بن مكرم المعروف بابن منظور، بأبي منظور kai. وأبي منظور shi ma yayi talkhisin wannan mujalladi 80 din, ya takura shi, ya talkhis ɗinsa.
Wannan littafin.
فجاء في ترجمة أبي بكر أنه دخل على أبي بكر في مرضه الذي توفى فيه فأصابه مفيقا. Ya shiga zuwa zai kai masa ziyarar rashin lafiya, sai same shi a farke, ba cikin bacci ko kuma cikin ko suma haka. Ila an qala, har ya zo kan inda yake cewa faqala Abu Bakar: la asa ala shay'in min ad-dunya illa ala thalath fa'altuhunna wadadtu anni taraktuhunna, wa thalath taraktuhunna wadadtu anni, nafsin riwayat. Daga cikin su nace fa amma lati wadattu anni taraktuhunna yawma saqifata Bani Sa'ida. Sai ya fara da wannan. Wancan akan fara da kashfu bait Fatima, amma nan kuma akan fara da saqifata Bani Sa'ida.
Da kashfu bait,
Law anni alqaitu hadha al-amra fi unqi ahad hadain ar-rajulain, yani Umar wa Aba Ubaida, فكان أحدهما أميرا وكنت وزيرا، وددت أني لم أكن كشفت بيت فاطمة عن شيء مع أنهم أغلقوه على الحرب. مختصر تاريخ دمشق. Muktasar ɗinsa ne, asalinsa ga wanda ya ambata shi mai yawa ne, amma mai muktasar ɗinsa ma ga abin da ya faɗa.
Ya ambato shi.
Ya ambato wannan riwaya ɗin. Ibn Abil Hadid shi ma da a cikin kamar wancan na farko a cikin Nahjul Balagha ɗinsa. Faqad naqala an Ahmad bin Abdul Aziz al-Jawhari muallif kitab as-Saqifa bila ghamzin, ya nakalto daga wannan mai littafin Saqifa, wannan shine Abdul Aziz al-Jawhari, ba tare da yayi ghamz ba, ba tare da yayi suka ba. Ya rawaito amma bai suka akan riwayar da ya rawaito din ba. Daga cikin littafin Saqifa ya shi ya ɗauko ya nakalto shi ma. لمؤلفه أحمد بن عبد العزيز أقدم وأبسط كتاب تناول حوادث السقيفة. Wannan littafin shine yafi kowane littafi tsufa da gabata daga cikin littafan da suka ambaci maganar abin da ya faru a cikin Saqifa. To shine kamar littafi na wanda ya fi tsufa dai, bai ce shine na farko ba, amma shi ya fi tsufa. Wato abin da yake a hannunsu wannan shine aqdam, shi ya fi tsufa wanda ya rawaito riwayar Saqifa bisharh wa tafsil. Kuma yayi sharhi kuma yayi tafsili akan wannan littafi, akan abin da ya faru a cikin Saqifa. ينقل عنه ابن أبي الحديد كثيرا في أجزاء مختلفة من كتابه. To wancan a cikin littafinsa na Sharhu Nahjul Balagha ya Nakalto da yawa daga cikin littafin As-Saqifa ne.
Na'am.
To iya da nakal da yawa daga cikin wancan littafin wanda sa cikin littafinsa. فلو قام أحد بجمع ما نقل عنه في شرح نهج البلاغة لعاد ذلك الكتاب إلى الساحة بعد افتقاده. Da yake cewa dama wani zai tsaya ya kallafa kansa ya ɗauki duk riwayan da Ibn Abil Hadid ya nakalto daga littafin Saqifa, da shi kansa littafin Saqifan zai dawo.
Abil Hadid ya nakalto a cikin shi,
Wato kamar kungurum littafin Saqifan ne gaba ɗaya ya ɗauke ya nakal ɗinsa zuwa littafinsa.
Sosai.
Babi da babi, duk riwayansa sai ya ɗauke su gaba ɗayansu.
Duk inda yake da wani shahid da yake da alaƙa da zai je ya ɗauko ne cikin littafin.
Yawa, yawa, sai ɗauko shi Ya sa shi cikin littafinsa, yanda inda za a ɗauke abin da ya nakalto ɗin, wancan zai dawo na farko ɗin.
Sosai.
Abar kaga yawansa kenan da ya nakalto daga Fa dhakara qawlihi anni, sai shi mai ambaci wannan nafsin qawli ɗin.
Sosan gaske. Na'am.
Inni la asa ala shay'in illa ala thalath fa'altu ne, nafsin riwaya ɗin.
Na'am.
A cikin sa ya ce wa فوددت أني لم أكن كشفت عن بيت فاطمة وتركته ولو أغلق على حرب. Shi ma ya kawo nafsin kalma ɗin.
Na'am.
To an nakalto daga wajen kuma Alqadi Abdul Jabbar.
Na'am.
Kuma kowa ya san wa shi Qadi Abdul Jabbar.
Na'am.
Shi Qadi Abdul Jabbar a nan wurin ya yi ƙoƙarin kariya ne, madama mun ce hatta wanda yake mukhalafa za mu nakalto.
Sosai, shi ma maganar shi tana taimakawa.
Yawwa, ta wajen kariya ne. Ya ce wa amma hadithul ihraq.
Na'am.
Ya ce amma hadisan da ake rawatawa cewa an kona gidan Fatima, falau sahha.
Na'am.
Sharhi yake yi, bai ce wannan hadisan babu su ba.
Na'am.
Bai ce wannan hadisan kage ne, ƙarya bace ba.
Na'am.
Bai ce wannan hadisan ba ma sahihai ba ne ba.
Na'am.
Yana tashkik ne. Mun ko dama tun farkon faɗa, tashkik daban yake da nafi.
Sosai.
Bai ma kawo hadisan ba da yake shakka akan su ba, amma ce in sun tabbata.
Na'am.
Amma ɗauka sun tabbata, ka kenan akwai ƙarfin tabbatar su ma kenan a zamaninsa.
Na'am.
Ya ce law sahhat, falau sahha wannan hadis al-ihraq din, falau sahha wannan ihraq din, lam yakun ta'nan ala Umar.
To fa.
Shi wannan ba abun suka ba ne ba ga Umar.
To.
Ko da wannan abu ya tabbata, li'anna lahu an yuhaddid man imtana 'an al-mubaya, saboda yana da hakkin yayi kule ga duk wanda ya ƙi yin Mubaya.
No baya.
Wannan a ra'ayinsa ne.
Na'am.
Ya da hakki yayi kule, duk da ma ba shine khalifa din ba. Ba shine khalifa din ba.
Na'am.
A gani, iradatan lil khilafa ala muslimin, ya da hakki yayi wannan kule din saboda san ayi khilafa akan musulmi. Da ko da abun zai kama a kona gidan Fatima din ne, ko da da gaske din ne ma ya kunna wutar, wannan ai ba abun suka ba ne ba.
Kaga shi ra'ayin shi ya faɗi.
Yawa, ba abun suka ba ne ba. Ya ma dace ya haka din.
To ba.
Ya dace ya kuna din ma. Mihwariyatul mawdu, kada mu manta.
Na'am.
Mun kawo shuranta da aka yi, shi ma a matsayin suka korewa ne. Mun kawo kona Gidan da aka yi da qadi ya ce in ya tabbata kenan, haka akwai maganar sa kenan.
gidan. Akwai magana sosai.
Kuma ta fi ƙarfi ta tabbata ma.
Sosai.
Ba ca yayi ƙarya ba ne, bai soke ba.
Na'am.
Izan a mihwariyatul mawdu an tabbatar da akwai mawdu'in ƙona gidan, akwai kuma mawdu'in shuranta da aka yi.
Shuranta so.
Wannan biyu sun tabbata kenan. To da wa'annan malaman ba korewa suke ba, kuma ba karɓa suka yi ba.
Sosai.
Shine shimfiɗin da muka yi.
Na'am.
Korewa tana buƙatar dalili.
Haka ma.
Hakan nan ma kuma karɓa Madalla.
tana buƙatar nata da.
Haka munasabar shimfiɗinmu da wannan magana ɗin.
To, sosan gaske.
Munasabar cewa a mahwaritar mawdu hatta wanda yake korewa shi ma yakan shiga dalili.
shi ma yana taimaka ma maudu. Sosan gaske.
Yakan zama dalili shi ma.
Na'am, tunda yana tabbatar da samuwarta.
Ainihin mawdu'in.
Na'am.
Ainihin mawdu'in.
Ainihin maudu'i.
Izan a nan wurin yaye gidan Fatima da binciken gidan Fatima da aka yi na yayi, ƙona gidan da aka so a yi aka ma fara yayi.
Na'am.
Shuranta da aka yi har ta yi ɓarin cikinta.
Muhsin. Na'am.
Muhsin shi ma ya tabbata.
Na'am.
Ba yana cewa tabbata 100% ba.
Na'am.
Amma dai fil jumla waƙar an kakkawo ta daga hatta bakin wanda suke ba su karɓe ta ba.
Sosai.
Kuma wannan dalil ne mu'adid, dalil ne mai ƙarfafa faruwan wannan abun.
Sosai.
Musamman in zo na ce maka mu a makarantar mu littafi guda muke da akan wannan.
Sosai.
Wanda ya faɗi tafsilan abin da ya faru.
Kuma duka wannan maganar an ƙona gidanta mun faɗa, maganar an shure ta, an danne ta tsakaninta da gini da ƙofar gidanta har ta ɓari. Duk wannan mu akwai shi a wurinmu, amma ba shine mahallin kafa hujja ga wasu ba. To ga su 'yan makarantar ma sun kawo labarin.
su abin da suka yadda da shi.
Yawwa, sun kawo labarin. Ko a matsayin yadda ne ko a matsayin rashin yadda, ko a matsayin waƙaf ne ko kuma a matsayin tsayuwa ce, tunda ba su kore ba, yawancin su ba su kore ba. Ibn Abil Hadid bai a ci aka ko suka bai yi ba, kawai ya rawatar bai suka ba.
Bai faɗi ra'ayin shi akai.
Bai faɗi kayansa, ya yi shiru, bai kore bai yadda ba.
Akar makala suna ce mana lokaci ya yi halin shi, insha Allah.
To insha Allah.
Sai dai zama na gaba in Allah ta'ala ya sa muna cikin rayuwa kuma sai ku kammala mana bahasi.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Shekh Ammarul Makki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.